Miloniya Amal kashi na tara, wallafar Maryam Obam, wanda ni Anti Mimi da ke karanto ma mai saurare a cikin wannan tasha ta Al'amarin Duniya TV. Ko da Amal ta fita, ganin Fahad ta yi yana ƙoƙarin shiga mota, da sauri ta nufe shi tare da kiran sunan shi, amma banza da ita yi, alamar ran shi ya ɓaci. Da gudunta ta isa gare shi, ta da riƙon mai hannu ta fuske key ɗin motar da yake ƙoƙarin ya sa don ya tada motar. Kallon ta yi tare da faɗin, "Amal, give me the key." Amal ta ce, "I'm so sorry Fahad, please ka yi haƙuri akan abin da wancan direba ɗin ya yi maka." And I ya ce, "What driver? You mean direba ɗinku ne?" Amal ta ce, "Eh, he is our driver." Fahad ya ce, "How dare him? Yana direba zai saka hannu ya bige ni and you did not say anything. I thought wani cousin ɗinki ne o ɗan uwanki na can nesa." Amal ta ce, "A'a, please, I'm sorry, zan ɗauki mataki a kansa. Ta ya zan bari ya taɓa ka ba tare da na ɗauki mataki ba?" Zuwan Usman ne wanda ya zo zai fita waje domin ya shigo da baƙi wanda Alhaji Suleiman zai zauna da su su yi meeting. Ganin Usman ɗin ya sa ta faɗin, "Kai direba," tare da matsawa kusa da shi ta shiga gabansa, wanda hakan ya sa dole ya tsaya cak don ta shiga gabansa. Wani irin kallo ta watsa mishi sannan ta ce mishi, "Kai waye? Who are you da zaka saka wannan ƙazamin hannun naka akan wanda zan aura? Kar ka manta you are my driver, my driver, my servant. Ina so kai apologizing din shi right now or else." Usman da yake sauraron ta ya ce, "Or else what? Amal, wannan ba son ki yake ba da gaske. Inda son ki yake da gaske ba zai taɓa cikin ki ba tare da kun yi aure ba. Yaudarar ki kawai ya." Ta ce, "Enough, don't try to say anything. I don't want to hear anything from you. I'm big enough to do whatever I want. In fact, who are you to try to lecture me?" Dan shiru ta yi, amma kana kallonta ka san ranta a ɓace yake. Sannan ta ci gaba da faɗin, "Whatever I did is none of your business. It's my life. I have the right to do whatever I want and no one will say why or should I stop me. You have crossed your limit today. You forgot who you are, but let me remind you of something. You are my driver, my driver." Dan shiru ta yi sannan ta ce, "Just apologize him." Usman wani irin kallo ya mata. Fahad ya ce, "Baby, you see, wannan mutumin yana da girman kai. Kin ce direba ɗinki ne, wata kalla irin kallon da yake miki, an gaba ɗaya baya jin magana da kike faɗa tun da bai bi umarninki ba." Usman ya yi murmushi tare da faɗin, "Yes, I'm her driver, gaskiya ka faɗa, but alhamdulillah gumina nake ci, sannan ba maula nai ba." Sannan shiru yayi tare da furzar da wata iska sannan ya ci gaba da faɗin, "Ka ji tsoron Allah, domin duk abin da kai da ‘yar wani kai ma za a yi da naka." Yana faɗin haka ya wuce ya bar su. Fahad kallon Amal ya yi tare da faɗin, "Give me my car key." Amal kallon shi ta yi ganin yadda ya tamke fuska alamun ba da wasa yake ba. Ta ce, "Fahad, me haka? Ya na ga kaman kayi fushi?" Ya ce, "Amal, an ci min mutunci a gabanki. Tun da nake wani talaka bai taɓa faɗa min magana ba sai yau. Na yarda talaka na jin haushin mai kuɗi, but it's not his fault." Shiru yayi lokaci ɗaya ya ƙara ya miƙa mata hannu tare da faɗin, "I said give me my car key." Amma ta ce, "Fahad, me kake son in yi mishi? Just tell me. Ko mai kace, I promise zan yi. Just tell me mai zan masa just to show him his mistake." Fahad wani irin murmushi ya ganin Usman na zuwa. Lokaci ɗaya ya janyo Amal tare da bata peck kiss a goshi. Usman wani abu ya ji ya tsaya mai a wuya, amma ya basar domin baƙi ne za su shigo. Ganin mai gadin gidan ya zo yana ƙoƙarin buɗe gate ya sa Fahad sakin Amal tare da faɗin, "Baby, if you love me and care for me, just fire him. I don't want to see him again in this house." Kafin Amal ta bashi amsa aka shigo da mota wanda mutanen motar suka fito. Fahad da ke zaune a mota hango mutanen cikin motar ya sa ya ƙasa da kai tare da rufe fuska. Amal ta ce, "Lafiya?" Ya ce, "Amal, just enter the car, please." Amal da sauri ta buɗe ƙofar motar ta shiga. Fahad ya ce ta rufe ƙofar. Da sauri ta rufe tare da miƙa mata hannu ya amsa key ɗin ya tada motar tare da kunna motar ya kunna AC. Kanshi ya juya yana kallon Amal sai da ya ga bakin sun wuce sannan ya sauke wani ajiyar zuciya. Amal ta ce, "Fahad, ka san su ne?" Kai ya girgiza tare da faɗin, "A'a, mai kika gani?" Ta ce, "It seem like you scared da ka gansu." Ya ce, "Haba, scare of what?" Hannunta ya kamo tare da faɗin, "Baby, in ina tare da ke, why will I scare of anyone?" Murmushi ta saki kawai ba tare da ta ce komai ba, ganin is like kaman bata Yarda da abin da ya ce ba, yasa ya ce, "Baby, I will send my parents su zo a yi maganin bikinmu. Zan nuna ma wancan direba ɗin ko ni wane ne after my parents come." Ya ƙarasa magana cikin ɓacin rai. Amal ji ya ce zai turo parent ɗin shi a yi magana auren su, hakan yasa ta saki wani irin murmushi cikin jin daɗi, domin ita tana son Fahad sosai, ko dan shi ne first love ɗinta oho. Fahad ganin ta saki ya sa ya janyo ta kusa da shi, ta matso da yake taɓa kujeran baya, shi kuma yana ta gaba, fuskansu ya haɗe suna shaƙan numfashin juna. Lura da yadda Amal ɗin take kamar a tsorace take ya sa yi dariya tare da faɗin, "Baby, let me go, sai mun yi waya." Firgit ta tare da lumshe ido lokaci ɗaya ta buɗe idon tare da ƙago murmushi ta ce, "Okay." Ya ce, "Tomorrow I will take you for shopping, get ready by 4." Ta ce, "Wow, really?" Kai ya ɗaga alaman yeah tare da faɗin, "I will do anything just to make my youngest millionaire baby happy." Ido ta lumshe alaman jin daɗi, sallama ya mata sannan ya fita ta yi cikin gida. Usman kan meeting suke da Alhaji Suleiman da bakin shi wanda suke son fara hulɗa da kamfani na Alhaji Suleiman ɗin. Gaba ɗaya abin da Fahad ya yi ma Amal ke tama Usman yawo a ido, gaba ɗaya baya sauraron abin da suke faɗi dan shi baya gane komai yanzu. Haka har suka gama meeting ɗin, inda Alhaji Suleiman ya yarda suka ƙulla halaka ta business da mutanen, domin ya ga akwai samu sosai. Ko da za su fita, Alhaji Suleiman tashi ya kalli Usman tare da kiran sunan shi, ya ɗago a tsorace alaman ya firgita da kiran da ya yi mishi. Alhaji Suleiman ya ce, "Mu je mu raka su wajen mota." Tashi Usman ya yi suka fita, inda suka raka mutanen har wajen mota. Usman ko da suka fita bai ga motar Fahad ba, hakan ya sa hankalin shi ya kwanta. Bayan mutanen sun wuce, Alhaji Suleiman ya ce Usman shi ma ya je, za su yi magana a ofis. Usman tafiya ya cikin motar shi da kamfani ta ba su, wanda za a dinga cirewa cikin albashinsu kaɗan-kaɗan har su gama biya. Motar saba fil da ita ƙiran Benz. Kai tsaye wajen Sadiya nufa, domin ya san inda har ya je wajenta za ta kwantar mishi da hankali da magana mai daɗi. Bayan ya ƙarasa gidan Sadiya ɗin, ta sauke shi a falon baƙi inda ta cika mishi gaba da kayan ciye-ciye. Kallon shi ta yi tare da faɗin, "My dear, ka ci wani abu mana please." Usman kallon ta yi wanda ya saki murmushi tare da faɗin, "I'm okay." Ta ce, "Haba my dear, mai yasa kake min haka a kullum baka son cin abin da na kawo maka? Sai an ci sa'a, in baka ci abin da na baka ba na wasa ka ci? Please ka sha koda drinks ne." Usman ganin yadda ta mararece yasa ya sha ruwan goran faro tare da faɗin, "Na sha, hankalin ke kwanta?" Ta ce, "Sosai." Ya ce, "Ya shirye-shirye?" Ta ce, "Alhamdulillah, sai dai dama ina son maka magana tun da ka ce kai ba ka son bid'a. Mom ɗina ta haɗa mana dinner wanda ta ce in maka magana tana son kai maka hallara, sannan ta bani kayan da ake buƙata ka sa ranan in baka, domin ana so ya zama kala ɗaya da wanda zan sa da kuma naka." Usman ya ce, "Gaskiya kamar yadda na faɗa miki tun farko, bana son bid'a. Inda za ku yi haƙuri da kun bar shi, domin ni bana buƙatar wannan abin. Burina shine kawai a yi biki lafiya tare da fatan zaman lafiya. Ni mutum ne wanda bana son irin wannan abin, sai yasa na faɗa miki ba zan yi ba. Sannan ki ba mum haƙuri dan Allah." Sadiya ta ce, "Haba mai diya, me yasa zaka faɗi haka? Dan Allah ka yi haƙuri, wallahi ba zan iya faɗa ma mum haka ba, domin ka ce kai ba za ka yi ba shine." Ita ta ce, "Bari ta mana, kaga bai kamata in ce mata kai baka so ba." Usman ya ce, "Sadiya, ko da za ku yi ba zan hana ku ba, amma maganin gaskiya ba zan samu zuwa ba." Tashi ya tare da faɗin, "Bari in je." Ranar Usman shi ɗaya ya fita ba tare da taraka shi ba. Usman hakan bai dame shi ba, domin shi baya son a yi mishi komai a hidimar bikinsa daga dangin Sadiyar, gudun abin da za a zo ana mishi gori a nan gaba. Ko da Sadiya ta shiga ciki ta faɗa ma mom ɗinta yadda suka yi da Usman, inda ta fara bala'i tana faɗin, "Ai komai ya faɗa ke ce kika ja, kin tashi kin ɗauko son duniya kin ɗaura mai, ai dole ya ce haka. Ni taimako zan yi miki domin na san bai da kuɗi ne yasa ya ce babu abin da zai yi, amma yanzu saboda tsiya ya ce wai ba za shi ba. Wallahi wannan yaro yana da girman kai, in kika biye mishi za ki sha wahala gaba ɗaya, kina wani nuna mishi mugun su wanda ya zarce misali, ke ga wawiya." Sadiya babu abin da take sai kuka. To masu sauraron mu, ana za mu dakata, sai mu ci ku biyo mu a cikin shiri na gaba domin mu ji yadda za ta kaya. Mun gode.